Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Me bambancin bazawara da ƙwarangwama? Muka ce bazawara ta taɓa yin aure, amma sai ba aure yanzu. Duk da dai a Turanci su suna da zawarawa, suna su kansu zawarawa suna da suna kala biyu, Anty Lami, a yaren Turanci.
Turanci.
Akwai widow, akwai divorcee. Akwai wacce aurenta ya mutu da kuma wacce mijinta ya mutu. To mu ma mun ɗauke shi a haka. Muka ɗauki wacce aurenta ya mutu muka yi bayani. Muka ɗauki wacce mijinta ya mutu muka yi bayani. Sannan sai muka ce na uku, sai muka yi karoro, muka ce za mu kara guda biyu. Na ɗaya ita ce mu'allaka, wanda mijinta yake rataye ta gata da auren amma tana cikin yanayi sak na marasa aure. Saboda menene? Saboda abin da yake bambance mai aure da mara aure ita bata samun shi. Kulawa ne da responsibility da samun wani haƙoƙi da samun wani abokin rayuwa. To wani yana nan shi da matar kullum kallon kallo ake. Ana zama ne na takun saƙa. Kowa inda ya kalla daban, kowa inda ya dosa daban. To a wannan zaman ake. Wani daidai da haƙƙinta na auratayya babu, wani babu na abinci, babu na kulawa, wani babu na mutuntawa, wani babu komai. Sai wasu matan in suna faɗar yanayin da ke ciki sai ki rasa mazajen nan nasu ‘yan adam ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halitta ya sa musu zuciya. In ji iyayenmu mata suna cewa zuciyar musulunci ku anya da zuciyar musulunci a cikin ƙirjinsu. Za ki ga abin da yake yi yanzu ya wuce wulaƙanci ko rashin tausayi. A'a, ya kai ga rashin hankali. Anty Lami, a ce mutum ya ajiye mata yana garin tana gari, wai ta masa laifi ko yana jin haushinta ko don wani dalili best known to him. Wai shi kenan Anty Lami ya shekara bai kula ta ba. Akwai wanda wallahi kika sa masa bindiga ba zai iya faɗan makarantar 'ya'yansa ba. 'Ya'yan biyar ya ce wane yana aji ɗaya, wane yana aji ɗaya, wai saboda haushin uwarsu. Akwai wanda aka taɓa gaya min da ya kiran 'yarsa da ta je ya ce ba ke ba ɗayar, wai bai riƙe sunansu ba.
Amma dai da gangan yake.
Wallahi bai riƙe ba, bai damu da su ba. Kin gani to irin wannan tozarcin, ki ji mace ta ce wai miji kaza, miji a kotu ta ce wai gashi nan, wai gashi nan, wai gashi nan miji fa da ake zaune kuma a gida ɗaya a gida waye. Anty Lami, wai kin san in dai ya dawo in kika ga fara'arsu wai abincin da suka dafa yake so su ci. Abincin wai su da suka yi kujiba kujiba. Ita da 'ya'yan da gaba ɗaya ba wanda ya kai shekara 12.
Suka dafa. Shi kuma shi yake so.
Ya ba shi da buƙatar, kin gan irin shi yasa nake gaya mata idan suka ce wai mijinsu yana yawan yi musu faɗa, nake cewa ku 'yan gata ne. Akwai wacce batta da alfarmar ya yi mata faɗa.
Ƙwarai.
Ya kula ta ma bata isa ba.
Yawwa, ba sai ya kula ta ba zai san ma me take yi har za ta yi laifin da zai mata faɗa.
Wallahi ya kula ta ma bata isa ba. Ta kula shi ma bai isa ba. Mai kula ta ma bata isa ba. Tana nan ita da banza a gurinsa ɗaya ne. To akwai fa irin wannan mu'allaka. Sannan akwai mu'allaka ta hanyar mu'amala aure. Akwai wanda zai zo har danginsa za su ce to ke menene, ga ci ga sha ga sutura, amma ya za ta rayu babu ruwan wanda ita.
Shi ne rayuwar ku ai ita ce. To yanzu da yawa fa za ka ga matan rayuwar suke yi wa, ba sa mata abincin. Su rayuwar suke yi wa, ba sa ta abincin tunda da yawa suna nema wa kansu abinci.
Wallahi. Na gaya wa wani malami yake faɗa a rediyo nake jin program ɗinsa, yana ba mata shawara wai irin idan suna da matsala da mazajensu ko menene, shi a nasa mahangar da nasa lissafin wai kar ta yadda da mijin. Na ce malam, kana duniyar da Baka san yanzu mata sun fi ƙorafi akan maza sun ƙi kula da su, sun ƙi kula su.
Kula da su. Dama idan ka ji an ce baya ban haƙƙina, to can ɓangaren ake nufi ai.
To, yanzu fa sun fi fa yanzu to mata sun fi kuka akan maza. Maza ne daga mara lafiya sai malalaci sai wanda wulaƙantacce. Wata ta ce wani wai mijin take cewa tsinanne, wai gashi kuma wai ƙara aure zai.
Tsinanne, subhanallahi.
Mu muna nan gurin yayi watsi da mu, matan biyu zai ƙaro ta uku. Shine ita ta biyun take ta bambami. Ko uwarsa zai kai wa matan in ya aura oho. Na ce abin ya kai har da haka.
To fa, haka eh, takaici.
Ta ce wallahi suna zaune a gidan zai rabu da su su yi wata wata 2.
Ikon Allah.
Akwai wacce wallahi da tana faɗa Anty Lami ɗaki ne da shi. Inda ta je ɗakin zai da hantara zai kore ta daga ɗakin da ta ajiye abinci. Da ita kuma irin 'yar gogaggiya ce ta ce na yadda ko ba komai banni in zauna awa 1 awa 2, ai kishiyata za ta ga dai alal aƙalla na zauna a gidan ɗakin miji.
Na zauna,
Ta ce da Allah ki rabu da ita, ita ma dai haka ne. Ni abin da yake gabana shine a gabana.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Ina za su kai rayuwarsu bai sani ba.
Shi ne.
An cusa wannan mu'allakancin da suke da Allah ya ce wala tazaruha kal mu'allaka, ya saka da yawa daga cikin waɗanda shaiɗan ya yi wa tasiri suna ƙawance da wasu mazan a waje. Matar aure tana da ƙawa, tana da me za a ce aboki a waje wanda tun tana gaya masa sirrinta har za su fara haɗuwa.
Aboki suke cewa.
Idan ko shaiɗan ya yi tasiri, kin ga ta je gaban Allah tana tsinanniya.
Shi kenan. Wallahi.
Mijin ya je a haka, kuma mijin ya ɗau zunubinta tunda shi ya tura ta.
Gaba ɗaya an taru an zama asararru.
Tunda shi ya tura ta. A irin haka in an rashin sa'a a ɗauko masa ɗan shege a kawo masa gida. Shi yasa muka faɗa a sanda muka tattauna wannan mu'allakar, ka kalli yanayin matarka, shekarunta, yanayin buƙatarta, yanayin zamantakewarku. Akwai matar da wallahi idan ka allake ta wallahi wata ɗaya da kai da ita yi wahala ba ku bi ta kan wuta ba. Saboda ka san yanayinta, wata ka san buɗe idonta. Wata matar wani gida a nan cikin gari da aka taɓa zuwa kiran mu sulhu, Anty Lami cewa take mijin bai da baya dawowa da wuri. Take cewa to dan sai a girki na ne zaka ce ba ka dawo da wuri ba. Ka san na san duk inda kake zuwa kuma ka san zan iya zuwa.
To fa.
Mata aure da 'ya'ya.
To fa.
Mata aure da 'ya'ya.
To fa.
Kowa sai ya ja baki yadda kike maganan nan aka shiru.
Shi ne. Shiru.
Kuma bai tanka ba. To yanzu akwai matar da ka san level ɗin wayewarta. Wata tana aiki, wata tana makaranta, wata tana kasuwanci, kullum fita za ta yi ta yini. Kai kuma ga gatari ga galahanga, wai ka daina kula ta tsawon wata. Me kake buƙata? Ina lafiyar kuturu ballantana ya hauka ake cewa ko me? Ina lafiyar daman shaiɗan ballantana ya samu mai tunzura shi.
Ya samu hanya, haba.
So da haka maza mu sani dole yadda mukan yawan faɗa a cikin wannan shirin yana ɗaya daga gaɓa da mata suke yawan kuka a kai. Lallai ko da za ka yi wa matarka hukunci don wani abu da ta yi na laifi, ka duba ka yi la'akari da ɗabi'unta da yanayinta da yanayin zamantakewar da kuke tare. Akwai 'yar bagidajiyar da duk abin da ka yi mata wallahi sai ta koma ga Allah ta yi kuka. Gafilatun haka shari'a ta fassara su. Anty Lami baya zuwa ƙwaƙwalwarsu ma su yi abu na ba daidai ba. Ba wai sun ƙi yin ba daidai ba ba ne wai don tsoron Allah, don kawaici, don biyayya. A'a, Anty Lami su sun ƙi yin ba daidai ba ne saboda wayo ma da hankalinsu bai ba su su yi ba daidai ba.